Wallahi fa akwai Annabi Lutu a ciki, kar ku hada da shi. Qala inna fiha Luta, qalu nahnu a'lamu biman fiha. Sai mala'iku suka ce mun san Annabi Lutu na ciki, za mu tseratar da shi, amma matarsa za ta shiga cikin wanda za mu hallaka, saboda matarsa ta shiga cikin sahun masu taimaka ma wannan alfashan. Da suka zo cikin garin Annabi Lutu, suna zuwa sun zo a suran mutane samari kyawawa. Dama haka sukan zo wani lokaci. Da ya gansu sai ya tsammanin mutane ne normally. Da suka zauna sai matar ta fita, sai tana gaya ma mutanen gari cewa ga sabbin samari fa an yi. Sai mutane suka yo zuga suka zo gidan Annabi Lut. Sai Annabi Lut ya zo ya tara ƙofa ya ce, me za ku shiga ku yi? Baƙi na za ku tozarta? Baƙi na za ku wulaƙanta? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba mai hankali mai tunanin da ya kamata ya gane cewa ba daidai ba ne. Jin haka da suka ji su suna wannan hayanin, sai suka gaya ma Annabi Lut su wannan baƙin, ka bar su, ba wanda hannun shi zai iya isa kanmu. To daga nan ne sai Annabi Lut ya gane cewa wayannan mala'iku ne. Sai suka ce ma Annabi Lut, ka fita kai asubanci, da asuba muke so ka fita garin nan. Sannan duk wanda ka ɗiba da wanda ya imani da kai, kar wanda ya waiga, dan duk wanda ya waiga to za ta rutsa da shi. To da aka tashi aka fara tafiya, matar ta ɗebo kayanta ita ma ta biyo wa Annabi Lut. Sai ta ce, au na yi mantuwa, kun san mata da mantuwa. Au na yi mantuwa, tana waigawa to sai aka ja ta. Sai bayan sa Annabi Lutu sun fita, sai mala'ikan nan koyi sai rikide ya canza ya koma surarsa. Mala'ika ɗaya ya sa fiffikensa tun daga kan gaɓar garin ya soka, sai da ya tabo asalin ƙarƙashin ƙasa, sannan ya ɗaga ta ya kai ta har sama. Aka ce sai da suka jiyo tasbihin mala'iku na sama, sannan aka jiyo da su aka kifa su. To shine Allah ya ce ka gaya ma mutanen garin Makka, ku tambaye su ya suka ji da muka musu haka. Yanzu inda kika duba wannan alfashe yanzu ta zama ado. To yanzu ma an ƙara ninkawa, mata na bin mata 'yan uwansu. Wanda ko a dabbobi ba a samun wannan, dabbobi wannan. Yanzu haka akwai ƙasashen da sun haramta wannan har abada, ƙasashen Turawa ne. Abin ya ishe su. Suka ce daga yau sun sa layi, ba wannan magana. To yanzu an kai matakin da a'a ba wai mace ba ne tabbin mace ƴar uwarta ko namiji namiji dan uwansa, a'a. Yanzu an kai matakin da ana yin sojiri. Namiji zai iya zuwa a sa dasa mai mama, sannan ya je a mayar da halittar shi ya zama na mata, a cire al'auransa ya koma normally mace. To ita ma mace sai ta koma ita ma ta je saboda tana son ta zama namiji, a cire mamanta, a yi duk abin da za a yi na sojiri, a yi ƙare-ƙaren da za a yi, sai ta koma namiji. Yanzu an kai wannan matakin a duniya. So yanzu ka kwanan nan a wasu 'yan majalisu a ƙasar nan sun shigar da wannan ƙudurin na abin da ya shafi jan layi ga irin 'yan iskan nan, cewa duk ɗan daudin da aka kama ko dai shekara a mashi taron 500,000. Ina ga haka ne nake gani a kama labarai, za a mai taron 500,000 ko a ɗaure shi. To yanzu har sun fara hayaniya, dan me za a hana su jin daɗi a Najeriya? Waye mutu a tashi, ai Najeriya ta kowa da kowa. Har sun fara hayaniya. To suna nan ga su nan bila adadin. To abin da ya fi ban takaici, ko kun san cewa shi kuma na abin da ya shafi maɗigo kenan, yanzu ya dama ya shanya abin da wannan kuma su suke yi. Yanzu a'a ya zama shi kuma wannan in kika ji mata ɗin wannan ya mafi yawa. Za ki ɗauka ma cewa a'a kawai wannan ma shi ne ake yanzu ma an wuce wannan matakin, a'a maganan aure ne ma tukunna, ma'ana mace ta aure mace, namiji ya aure namiji da uwansa. To dan Allah in kina da hankali, wai tukunna a ƙasar da ake irin wannan baɗalar kuma Allah ya barta ta zauna lafiya. Aka ce wallahi mala'iku da suka ga abin da aka ma mutanen ƙasan Annabi Lut, abin ya ba su tsoro. Sai da ya kai ga duk inda mala'iku suka ga ana irin wannan laifin gudu suke yi saboda tsoron su kar irin wannan abu ya sake maimaituwa. Dan su kansu mala'ikun abin ya ba su tsoro, dan ba a yi ta da tausayi ba. Allah ya ɗaga garin ya ce faja'alna aliyaha safilaha, wato abu biyu aka musu. Faja'alna aliyaha safilaha, sai ce me? Fa amtarna alaihim hijaratan min sijjin.
Allah ya ce sai da muka ɗaga garin, sai muka mai da ita upside down, sannan muka sake biyo su da duwatsun jahim na sijjin, ta dinga bin su da wuta, ana yi musu yayyafin wuta kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato fushin Allah bai da kyau malam. In Allah ya fusata akan ka, ka shiga uku. Kafin dai Allah ya fushi akan ka, zai bakka ka shekara aru aru yana bin ka a hankali. Amma duk ran da fushin shi ya hau kanka, wallahi sai duniya ta sani, kuma sai an tausaya maka, tausayin da kuma ba zai amfana ba. Haka nan suka karyata Annabi Lut da ashabu Madyana. Allah ya ce fa amlaytu lil ladhina kafaru summa akastuhum fa kaifa kana nakir. Jiyar da muka musu, muka kama su, Allah ya ce ku tambaye su ya suka ji. Da haka kuma da kuke yi, Allah ya ce ba ku gagare ni ba. Mu fa abin da yasa ake ƙyale mu, ko da ga ana tayi Allah yana kyalewa, albarkacin Annabi Muhammad ne. Saboda Annabi yayi alkawari da Allah, kuma Allah ya ce na karɓa. Ya ce na tambayi Ubangiji abu guda uku, ya bani biyu, hana ni ƙwaya ɗaya. Ya ce na tambaye shi kar Allah ya kar ya hallaka al'umma na bai ɗaya. Kun gane bai ɗaya? Kamar yadda aka ma mutanen Annabi Lutu, kun ga ai bai ɗaya aka musu, gaba ɗaya aka shafa labarinsu. Na roki Allah na ce kare ma al'umma na haka, Allah ya ce na karɓa. Ya ce na biyu, ina roƙon Allah kar ya sa ya hallaka al'umma ta da fari baki ɗaya, a ce gaba ɗaya Allah ya ɗauke abinci kowa ya mutu. Na roƙi Allah, Allah ya ce ya karɓa. Ya ce na roƙe shi na uku, ya ce ba zai karɓa ba. Shine na roƙe shi kar ya sanya yaƙi tsakaninsu. Allah ya ce wannan kuma ba zan karɓa ba. Shi yasa za ki ga za mu yi ta kashe kanmu, za mu yi ta kashe kanmu, za mu yi ta kashe kanmu. Abu kaɗan za ki ga muna ta kashe junanmu, abu kaɗan ta kashe junanmu. Allah ya ce wannan kan ba zan karɓa ba. To yanzu dama wannan addu'an ne kawai yasa Allah bai kifar da ƙasar. In ba haka ba, laifi ƙwaya ɗaya aka ce al'umma sun yi, Allah ya kifar da ƙasar. Yanzu mun haɗa gaba ɗaya muna yi. An ƙirƙiro sababbi ana ta yi, da masu zina da dabbobi ma gashi nan an ƙaru. Abubuwa kai kala kala, za ki ga wata ta auri kare, wata ta auri doki, waye, duka abubuwa ba wanda babu shi. Duniyar ta cika da alfasha. Wallahi wani abin dan ba kya gani, in wani abin ana buɗe miki ya gani, wallahi wani lokaci sai ki hawan jini sai kama ki. Tashin hankali ko da zaki gani cikin lamarin. Kuma ina ne babu wannan fitinar? Ba inda ba wannan fitinar. Allah ta'ala ka tsare mu. Allah ta'ala ka tsare mu. Ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Wannan duka yana da ciki. Sai kuma matan da zaki same su kuma sun hada biyu. Akwai matan da zaki je ki same su ana luwaɗi da su, ana maɗigo da su, kuma ana zina da su. Duka su kuma sun hada wannan musiba. Duka. A'a, wata ma zaki same ta ita kuma matan aure ne, mijinta ne yake zuwa mata ta bayanta. Yanzu akwai wata da ya faru a ina ko yankin Zamfara ne, uban ya aura mata wani mutum mai kuɗi. Kuma sai wannan mutumin mai kuɗi sai ya ɗauki all responsibility na gidan uban nata. Yanzu kin ga ya rufe bakinta. To yarinyar idan ta je gida za ta gaya ma uban cewa sun samu matsala da mijinta. Shi yasa idan yara sun kawo muku matsala akan mazaje, ku daina hana su magana, ku ba su su faɗa ɗin. A san me ke tafiya sannan a saya za ka kawo ma abin. Wasu sai su hana yaran ba, a yi shiru ki alaida. A'a, a ji me ke faruwa, me yiwa laifin daga wajenta ne ko kuma daga wajen shi ne. To wasu iyayen sai ki ga dukiya ya rufe musu ido, ba ma sa so su ji me zaki faɗa. Saboda kina so wannan abin ne a daina wannan, ya daina tallafin, ba daidai ba ne wannan. To a daidai wannan lokaci shi kuma tana zuwa tana, in ta zo wajen uban ta ce, "Baba, akwai matsala." Ta ce, "Da Allah ki min shiru, kowa haƙuri yake a ƙasan nan, waye bai da matsala a gidan ba? Ki min shiru, ba na son ji komai. Ki je ki ta haƙuri, ki je ki ta haƙuri." Sai ta koma. Bayan kwana 2 sai ta sake zuwa, ya ƙi sauraron ta, ba zai ma bari ta faɗa abin da za ta faɗa ba. Wata rana kawai sai ya ji labarin cewa an kai ta asibiti. Me ya faru? Sai likitoci suka ce duburan matanka ya lalace, ya tashi daga aiki. Me ya faru? Sannan sai take gaya mashi gafa abin da ya faru. Ƙarshe mutuwa ta yi. Ƙarshe mutuwa ta yi. Akwai mazajen da yanzu wannan musibar ta shiga cikin ransu. Wannan musibar yanzu ta faru.